Malam, menene hukuncin yin kasuwanci da abin da mutum ba shi da mallakinsa? Misali, ina sayar da kwai, sai wani ya nemi in kawo masa crate 500, ya turo min kuɗin, sai in siyo kwan da kuɗinsa in kawo masa, in kwashe riba ta, tunda ni ba ni da kwan. Allah ya ƙara imani da nisan kwana. Ya halatta, wannan shine cinikin salam. Cinikin salam kenan. An fahimta? Wato musulunci ya kawo hanyoyi da mutane za su samu kuɗi ba tare da sun yi mu'amalar riba ba. Ba sai ka je ka ci bashin banki ba za ka. Saboda haka idan an san cewar kana da basirar ko kuma kana da contact, kana da supplier, kana da masu kawo maka kaya wanda ba a san ta inda kake samun wannan kayan ba. Kuma in ka samu kai kuma ka ƙi ka koya ma kowa, ka ƙi ka gaya ma kowa, wannan sirrin ka ne. To sai a ce da Allah kayan nan ina so, ya ce to nawa za ka saya? Ku yi ciniki to ka.